To madalla, in zo lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga mahimman kanan labaran. Takun saƙa tsakanin Faransa da kuma sabbin mahukunta a jamhuriyar Nijar na ci gaba da kamari a daidai lokacin da wa'adin da Nijar ɗin ta baiwa jakadan Faransa ya fice daga ƙasar ya cika. Babban hafsan sojin Sudan ya yi watsi da duk wata tattaunawa da rundunar dakarun kai ɗaukin gaggawa ta ƙasar. Shugaban ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ya bayyana cewa duk wani yunkurin kisa da Isra'ila za ta yi a ƙasar zai fuskanci kakkausan martani. To yanzu ga labaran dalla-dalla. Takun saƙa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma Faransa na ci gaba da kamari a yayin da wa'adin da sabbin mahukuntan ƙasar suka baiwa jakadar na Faransa a ƙasar da ya tattara nasa ya nasa ya san inda dare yi masa cikin sa'o'i 48 ya kawo ƙarshe. A jiya Litinin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya gabatar da wani jawabi wanda a cikinsa ya ce duk da matsin lambar sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar na buƙatar jakadan Faransa da ke ƙasar da ya fice ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaba Macron ya umarci jakadan na ƙasar Faransa Sylvain Itté da ya ci gaba da kasancewa a Nijar tare da gudanar da ayyukansa yadda ya kamata. Tun a ranar Juma'ar makon jiya ne dai ma'aikatar harkokin waje da haɗin gwiwa ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin sabbin mahukuntan ƙasar ta fitar da wata sanarwa wadda cikinta ta umarci jakadan na Faransa da ke ƙasar da ya fice cikin sa'o'i 48. Jawabin na Macron na jiya Litinin ya ci karo da kakkausan martani daga al'ummar ƙasar ta Nijar waɗanda ke danganta kalaman nasa da girman kai da kuma nuna isa, wanda suke bayyana cewa ba za a lamunta da su ba. A cewar Macron, matsalar 'yan Nijar a yau ita ce ta sojoji masu juyin mulki waɗanda ke tsaka ƙasar cikin haɗari saboda sun yi watsi da hanyar da ke kan ɗora ƙasar bisa ci gaba na tattalin arziki maimakon yaƙi da ta'addanci. An kammala shawarwarin ƙarshe kan takaddamar babbar madatsar ruwan ƙasar Habasha a birnin Alkahira na ƙasar Masar ba tare da wani sakamako ba. Ma'aikatar albarkatun ruwa da ban ruwa ta Masar ta bayyana cewa an kammala shawarwarin ƙarshe kan takaddamar babbar madatsar ruwan ta ƙasar Habasha ba tare da cimma wata matsaya ba. A ranar Lahadi ta gabata ce dai aka dawo da yin tattaunawar da ta cije a tsakanin ƙasashen uku, wato Masar da Habasha da kuma Sudan, a birnin Alkahira na ƙasar Masar kan takaddamar da aka daɗe ana tafkawa dangane da babbar madatsar ruwan. Jami'ai a Gabon sun dakatar da gidajen yada labarai na gwamnatin Faransa na wani ɗan lokaci da suka hada da TV5 Monde da France 24 da kuma Radio France International RFI. Hakan ya faru ne saboda jami'ai na ganin tashoshin ba su nuna adalci da daidaito a lokacin babban zaɓen da ya gudana a ranar Asabar ba. Gidan rediyon Faransa ya bayyana damuwarsa kan matsalolin bayan zaɓen, musamman saboda rashin intanet da kuma sanya dokar hana fita. Wani mai magana da yawun gwamnati, Rodrigue Mbuba, ya ce an rufe intanet da kuma sanya dokar hana fita ne saboda hana yaduwar tashin hankali na bayan zaɓe. Kamfanin da ya mallaki gidajen talabijin ɗin da aka dakatar, France Media Monde, ya ce ya yi nadama kuma da jin mamakin wannan dakatarwar ta wucin gadi, wanda hakan zai hana mutanen Gabon amintattun labarai da bayanai. Dama dai ƙasashe irin su Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar da sojoji suka hambarar da gwamnatin farar hula sun dakatar da kafafen yada labaran na Faransa, musamman RFI da kuma France 24. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Babban hafsan sojin Sudan ya yi watsi da duk wata tattaunawa da rundunar dakarun kai daukin gaggawa ta RSF a ƙasar tare da shan alwashin samun nasara kan dakarun. Janar Abdul Fattah al-Burhan, wanda kuma shine shugaban ƙasar, ya ce ba mu ba yarjejeniya da 'yancin amanar ƙasa. Kalaman nasa dai na a matsayin mai da martani ne ga rundunar ta RSF wacce ta ce a shirye take domin gudanar da tattaunawar da za ta haifar da cikakken sulhu. Shugaban dakarun na RSF, Laftana Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti, shine ya fitar da wani sako a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter, yana mai cewa a shirye suke domin kawo ƙarshen tashin hankali da kuma sake gina wata sabuwar ƙasar Sudan. Hemedti ya ce kawo ƙarshen yaƙin zai ɗora ƙasar akan turbar zama ƙasa mai bin tafarkin demokradiyya.
Babban sakataren ƙungiyar gwamnatin Hezbollah ta ƙasar Lebanon ya yi gargaɗin cewa duk wani yunkuri na kisan gilla da Isra'ila za ta yi a doron ƙasar Lebanon zai yi fuskanci martani mai ƙarfi. Hassan Nasrallah ya bayyana hakan ne a yayin wani jawabi kai tsaye da aka watsa a gidan talabijin daga birnin Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, a yammacin jiya Litinin, yayin da yake jawabi a wajen bikin cika shekaru 6 da nasarar 'yantar da ƙasar Lebanon a karo na biyu. A ranar 28 ga watan Agustan shekarar 2017 ne sojojin ƙasar Lebanon da mayaƙan Hezbollah suka 'yantar da iyakokin ƙasar daga hannun 'yan ta'addar Daesh da makamantansu a ranar 28 ga watan Agusta na shekarar 2017. A baya bayan nan Said Nasrallah ya yi kiran taron 'yantar da ƙasa na biyu bayan samun 'yanci na farko a shekara ta 2000, lokacin da ƙungiyar Hezbollah tare da sauran ƙungiyoyin gwagwarmaya na ƙasar Lebanon suka tilasta wa sojojin mamaya na Isra'ila janyewa daga kudancin Lebanon da yankin Bekaa ta Yamma. A yayin jawabin nasa na ranar Litinin, Nasrallah ya ce Isra'ila ta yi ta kashe-kashe da dama a tsawon shekaru, amma bata iya raunana tsayin daka na 'yan gwagwarmaya ba. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.